Inda rahotanni daga jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar ke cewa hare-haren 'yan bindiga na barazanar hana aikin gona a daminar bana a garuruwa da dama na jihar. Har ma 'yan bindigar sun kashe 'yan sa kan askarawa aƙalla shida kuma suka tafi da bindigoginsu da baburan hawansu, baya ga ɗimbin mutanen da suka sace domin neman kuɗin fansa, musamman a garin Ɗan Kurmi da ke ƙaramar hukumar Maru. Haka ma abin yake a wasu garuruwan na yankin ƙaramar hukumar Zurmi. Ga dai ƙarin bayani a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Yanzu haka dai kwana 3 kenan a jere 'yan bindiga na kai hari garin Ɗan Kurmi na yankin ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara. Al'amarin da Honorable Ilyasu Salisu da Raga, kansilan mazaɓar ta Ɗan Kurmi, ya ce ya jefa jama'ar yankin cikin halin ƙaƙanikayi.
A yau Laraba banda ɗin ne mutanen mu sun fita daji wurin shuka. Allah ya yi ruwan sama, to wallahi take sai suka kashe mana mutum uku. Wa'annan mutanen da aka kashe yau CPG ne, wa'anda suke jami'ai ne na gwamnati wa'anda ta ba training. An ɗauki bindigoginsu kuma da karagunsu, baburukan su kenan na hawa, duka sun yi awon gaba da su. Kuma suka ɗauka mana mutum 10 zuwa 20. Kuma jiya Talata mutanen mu sun fita daji wurin shuka, sun kashe mana mutum uku wanda suke jami'an tsaro ne, CBG ne na gwamnati, kuma tuni sun ɗauki baburukan su da bindigogin su wa'anda gwamnati ta ba su, sun yi awon gaba da su.
To dama akan fuskanci wannan matsala a yankin?
Dama muna fama da ita fiye da shekara 5 ko 6 muna fama da wannan matsalar.
To kamar wannan irin ta'adi hakan yake ja muku?
Wallahi wannan ta'adin yana ja mana kasan mana mutane da ɗaukan mana mutane can su riƙe, sai an sai musu sabbin baburuka da kuma kuɗaɗe masu nauyin gaske, miliyan 5, 3, 4. Muna kira ga ita gwamnati don Allah ta dibi girman Allah, ta dibi girman yankin da muke ciki, a taimaka mana ba Allah kara mana jami'an tsaro. Jami'an tsaron da a gare mu sun yi kaɗan. Ta taimaka mana yadda za mu samu mu yi noma. Idan rayuwar mu ta haka, wallahi ba za mu yi noma ba, muna cikin wani hali.
A can ma yankin karamar hukumar Zurmi ta jihar Zamfarar ana kukan 'yan bindiga sun hana manoma zuwa gona a garuruwa akalla shida, a cewar wani mutumin yankin.
Tun da bakin Jabanda, Takalamawa, Sabon Fega har zuwa Gidan Zagi, Kanwa, Kaiwa Lamba, gaskiya kowa da gona arewacin nan ta buwaye shi. Don an yi ruwa ba ka fita wurin shuka, kaga akwai tashin hankali daga ciki. Ina maganar noma, kaya ta daji, dan bindiga ya zo yana halbin ka. Rana ta suna kashe mutum 5 a cikin garin Sabon Fega, yanzu kuma sun zo sun tada mutane ba Allah ya hukunci an yi ruwa ba a ta daji ba. Babu jami'an tsaro a wajen. Masifa wannan ta kai masifa. Muna kira ga manyan mu don Allah don Annabi Allah su ji tsoron Allah su agaza mana su taimaka ma rayukan mu a yau mana gudunmawa da ma'aikata arewacin nan fi sabilillahi.
Yayin da muka tuntuɓi Alhaji Ahmad Ɗanmanga, babban mai ba gwamnan jihar Zamfara shawara kan harkar tsaro, ya ce gwamnatin jihar ta lashe takobin daƙile waɗannan matsaloli.
Wannan abubuwa da suke tasowa, 'yan bindiga na son su hana harkar noma, abun ba zai yiwu ba. Don gwamnati ta ɗauki mataki, hukumar sojoji sun ɗauki matakai na tura jami'an tsaro. Muna da yaƙini insha Allahu nan da satin nan guda za ka ga matakin da muka ɗauka nan masu cewa su hana mutane zuwa aikin gona. Insha Allah wannan abun ba zai tabbata ba kuma ba zai yiwu ba, kuma jama'a za su shiga yadda Ubangiji za su yi noman su.
Jami'in gwamnatin jihar Zamfarar ya bayar da tabbaci cewa wannan mataki zai karwaɗa wuraren da ake fama da matsalar ta tsaro a duk faɗin jihar domin manoma su sami damar gudanar da ayyukan gona cikin kwanciyar hankali a daminar bana. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.